إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 13 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1446, wanda kuma yake daidai da 19 ga watan bakwai miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin suratu Ali Imran, inda za mu tashi kan aya ta 92. Wannan shine darasinmu na 64 a cikin tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga karatu, akwai rashe-rashe da aka yi, za mu yi musu addu'a. Na farko akwai Profesa Jibrin Isa Disu, ɗaya daga cikin manyan malamai a nan Jami'ar Bayero Kano. Allah ya masa rasuwa Juma'a da ta gabata, sashi a addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah sa ya huta. Abubuwan da ya aikata na alkhairi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa masa a ma'auninsa. Kurakuransa Allah ya fi masa, abin da ya bari baya kuma Allah subhanahu wata'ala ya kula masa da su, ya alkinta masa su. Bayan wannan akwai mahaifin ɗan uwa Abubakar Suleiman, wanda shi ma a makon da ya gabata Allah ya masa rasuwa. Akwai mahaifiyar ɗan uwa Umar Sani Dabai, shi ma Allah ya mata rasuwa ita ma a Litinin da ta gabata. Dukan su Musa su a addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya ji kansu da rahama, Ubangiji subhanahu wataala ya haskaka musu makwantansu, Allah subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukansu, ya gafarta musu kurakuransu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Allah subhanahu wataala ya bawa ƴan uwa da ƴaƴa da jikoki haƙuri da kuma ba su ladan juriya. Akwai ƴan uwanmu da aka yi garkuwa da su a nan cikin garin Zaria, a ƙauyen Doka, ƙaramar hukumar Kajuru ko? A Musa su a addu'a, Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da su. Allah ya dawo da su gidajensu lafiya, Allah ya haɗa su da ƴan uwansu lafiya. A duk inda suke Allah ya tsare su tare da sauran al'umma da suke a cikin irin wannan yanayi. Allah subhanahu wataala kawo musu ɗauki. Allah ya kuɓutar da su, Allah ya tsare rayuwarsu da lafiyarsu. Ubangiji subhanahu wataala ya haɗa su da ƴan uwansu cikin aminci. Wannan yanayi da muke ciki, muna addu'a Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen sa. Duk wanda yake da niyyar tuba daga cikin masu irin wannan abu, Allah subhanahu wataala ya bashi ikon tuba. Allah ya bashi ikon tuba, Allah ya bashi ikon tuba. Wanda kuma ba shi da wannan niyyar, Allah ya mana maganin sa. Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Duk waɗanda suke ƙoƙarin tayar da fitintunu a ƙasar nan tamu, Ubangiji subhanahu wataala ya riƙe hannayensu. Allah ya riƙe mana hannayensu. Allah kada ya ba su ikon abin da suke so. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Wahalhalu da ake ciki na ainihin tsadar kayayyakin abinci, Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi. Ubangiji ya kawo mana sauƙi. Allah ya dube mu da rahamarsa da lutufinsa, ba dan halin mu ba. Ubangiji ya kinsa tausayi da san al'umma a cikin zukatan shugabanninmu. Allah ya sa musu tausayi a cikin zukatansu. Allah ya sa musu tsoronsa da tsoron tsayuwa gaba gare shi ranar da za a tambaye su abin da Allah ya ba su kiwo. Allah ka sa musu tsoron ranar da za ka tambaye su abin da ka ba su kiwo. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon haƙuri da juriya akan duk wani abin da bai saba wa Allah ba.
Ya tsara ma lafiya.
A muna cikin suratu Ali Imran, kuma za mu tashi kan aya ta 92. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa samun cimma alkhairi mai yawa ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Duk abin da kuka ciyar to Allah yana sane da shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ayar da ta gabata yayi magana akan waɗanda suka kafarta. Da za a ce su bayar da dukkan abin da yake bayan ƙasa, Allah subhanahu wataala ba zai karɓa daga gare su ba. Haka nan da za su fanshi kansu da wannan, Allah ba zai karɓa ba. Domin mai? Saboda kafircinsu. Allah subhanahu wataala baya karɓar aiki dukkansa idan ya zanto mai yin sa bai bar kafirci ba, babu imani a zuciyarsa. Haka nan ba zai iya fansar kansa da duk wani aiki ba sai abin da yake ya haɗu da imani a zuciya. To bayan Allah ya faɗi wannan, sai kuma ya faɗa mana abin da yake za mu yi domin mu cimma samun alkhairi a wajen Ubangiji, shine ciyar da dukiya dan Allah. Allah subhanahu wataala ce lan tanalul birra, ba za ku taɓa samun cikakken alkhairi ba ko alkhairi mai yawa. Albir shine alkhairul kathir, albir shine jima'ul khair. Duk wani alkhairi ya tattara a cikin kalmar albir. Duk wani abu da ka sani na alkhairi yana ƙarƙashin kalmar albir. Saboda haka ba za ku taɓa cimma wani alkhairi mai yawa ba. Wasu daga cikin masu malamai sun fassara albir da cewa aljanna. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu aljanna ba, saboda aljanna ba a samun ta sai da kyawawan ayyuka. Kyawawan ayyuka kuma su ne suka tattara a cikin albir. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa iyyakum alaikum bis-sidq fa inna as-sidqa yahdi ila al-birri wa inna al-birra yahdi ila al-janna. Na hore ku da gaskiya saboda gaskiya tana jagoranci zuwa ga albir, zuwa ga ayyukan alkhairi. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, shi kuma albir yana shiryarwa zuwa ga aljanna. Saboda ka aljanna ba a samun ta sai da kyawawan ayyuka. Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Waɗanda suka yi imani suka yi kyawawan ayyuka, Allah ya ce aljannar firdaus ita ce masaukin su. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci wani abu daga cikin hisalul bir, daga ciki akwai ciyarwa, kamar yadda wannan ayar ta nuna cewa ciyarwa tana daga cikin ayyuka na albir, ayyuka na alkhairi. Ubangiji subhanahu wata'ala ke cewa laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci wasu daga cikin ayyukan albir, wato ayyuka waɗanda suke na alkhairi. Ya ce ba ku fuskantar da fuskar ku wajejen gabas da yamma ba, mahudar rana ko mafaɗarta, ba wai wannan shine albir. Albirru man amana billah, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ya imani da ranar lahira, wal mala'ikati, ya imani da mala'iku, wal kitabi, ya imani da littattafai, wan nabiyina, ya imani da annabawa. Sannan wa atal mala ala hubbihi, ya ba da dukiyarsa bisa yana santa, bisa yana santa, amma ya ɗauka ya bayar. Wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wal sabil, ya ba da dukiya duk da yana santa, ya ba da ciyar da dukiyarsa ga makusanta da marayu da miskinai da wanda matafiyi wanda guzurinsa ya yanke, wa fir riqabi, da kuma wajen yantar da bayi waɗanda suke neman kuɗin fansa, ya taimaka suka fanshi kansu suka samu yanci, ko kuma waɗanda suke hannun abokan gaba aka nemi sai an biya kuɗin fansa, ya taimaka don a fanso shi. To waɗannan duka suna daga cikin ayyukan albir.
Ya tabbata a cikin hadisin Annawas ibn Sam'an, yana cikin sahihai, Annabi sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi menene albir, yace albir husnul khuluq. Wato albir shine kyakkyawar ɗabi'a. Albir shine kyakkyawar ɗabi'a. A cikin hadisin Abu Tha'labah al-Khushani, wanda shi ma yana cikin sahihai, an tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama akan albir, menene albir? Yace albir husnul khuluq, shine kyakkyawar ɗabi'a. Wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta. Albir ma sakanat ilayhi nafsuk ma watma'anna ilayhi qalbuk. Albir ma sakanat ilayhi nafsuk wa watma'anna ilayhi alqalb. Albir shine abinda zuciya ta nutsa da shi, kuma shine abinda zuciya wato rai wato ya kwanta a ran mutum. Sannan al-ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alayhi an-nas wa in aftaka an-nas wa in aftaka al-muftun. Nabi ya ce shi kuma laifi shine abin da ya sosa maka rai, abin da yake maka makaki a zuciya, ko da kuwa masu fatawa sun maka fatawa akan halaccin abin, amma kana jin akwai wani abu na shakku a cikinsa, to sautari za ka samu a nan ake faɗawa cikin saɓon Allah. Saboda haka kalmar albir za mu ga cewa ta taɓo abubuwa da yawa. Dukkan wani aikin alkhairi ya tattara a cikin albir. Shi yasa ake cewa a yi wa iyaye birrul walidai, ake biyayya ga iyaye ake kiran birrul walidai, saboda kyautata musu ta kowace nahiya, kyautata musu abincin su, abin shan su, wurin zaman su, kyakkyawar kalma, kyakkyawar magana, duk wanda yana cikin kalmar albir. To anan Allah ya ce lan tanalul birra, ba za ku kai ga cimma waɗannan ayyukan alkhairi ba hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Almahabba anan ana nufin abin da ya wato rai ya wato ya kwallafa da sansa, abin da ya riga ya shiga zuciya sosai. Babu shakka abin da ya shiga zuciya na dukiya ko wani nau'i na dukiya, to yana da wahala wajen fitar da shi. Yana da wahala mutum ya ɗauki abin da ransa ya riga ya ta'allaka da shi ya ɗauka ya bayar. Saboda haka anan almahabba ana nufin abin da ya riga ya shiga zuciya, ya shiga ran mutum. Ce to ba za ka samu wani wato cimma aikin alkhairi mai yawa ba sai ka ɗauki wannan abin da ya shiga ranka saboda san da kake masa ka bayar dan Allah. To kaga abin da za ka iya ɗauka wanda ranka yake so ka bayar dan Allah yana nuna cewa imanin da yake cikin zuciyarka da ainihin tunanin abin da za ka samu na sakamako ya fi ƙarfin san da kake yi wa abin. Saboda abin da yake a rai wanda ya shiga rai sosai babu abin da zai iya fitar da shi sai abin da ya fi shi ƙarfi. Ka ɗauki abin da kake so zuciyarka ta riga ta kamu da sansa ka bayar dan Allah, yana nuna cewa abin da yake ranka na imani da neman yardar Allah ya fi ƙarfin wannan abin da kake so. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarni da a fitar da irin wannan a bayar, to shine ƙololuwar alkhairi. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Anan idan muka lura za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce mimma tuhibbun, min dinnan tab'idiyya ce, wato mimma tuhibbuna, daga abinda kuke so, wato daga wani ɓangaren abinda kuke so. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala bai umarce ka ka ɗauki duk abinda kake so ka bayar ba, ba ka sai ka kwashe komai ka bayar ba, sai aka takaita akan wani ɓangare. Wato inda kana da abubuwa 10 da kake mugun son su ka ɗauke ka bayar, to ka shiga cikin wannan aya. Kana da 100 ka ɗauke ka bayar, ka shiga cikin wannan aya. Wani yana daga cikin sauƙin wato wannan shari'a da kuma lutufin Ubangiji subhanahu wata'ala da yadda yake sassauta wa ɗan adam. Saboda haka bai shar'anta mana cewa sai mun bayar duka ba, bai ce hatta tunfiqu kullama tuhibbun ba, sai ya ce mimma tuhibbun, daga abin da kuke so. Saboda haka idan mutum ya ɗauki wani abu daga ciki ya bayar, babu shakka ya shiga cikin wannan ayar ko mun kankantar abin da ya bayar. Sannan faɗar Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ce mimma tuhibbun, daga abin da kuke so.
Wannan ya nuna cewa mutum ya so dukiya wani abu ne wanda yake jibilli, wato wani abu ne wanda yake na halitta. Allah ya halicci ɗan adam da ya so dukiya. Baka ba laifi ba ne dan ɗan adam ya so ya tara wani abu na dukiya ko ya ga ya mallaki wani abu na dukiya. Wannan fitra ce da Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam da ita. Ya ce wa tuhibbuna al-mala hubban jamma wa innahu li hubbil khairi la shadid. Allah ce wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, kuna son dukiya so mai yawa. A nan ayar ta zo a siyaƙin suka ne, kuna son dukiya so mai yawa. Ce kalla bal la tukrimuna al-yatim wa la tahadduna ala ta'am al-miskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. A nan ba ana yabo ba ne, Allah yana suka ne. In ka ɗauko ayoyi za ka ga a siyaƙin suka ne, kuna son dukiya so mai yawa. Haka nan da Allah ya ce wa innahu li hubbil khairi la shadid. Al khairi shine al mal, kamar yadda Abdullahi dan Abbas aka rawaito ya fassara ayar. Wa innahu li hubbil khairi, lalle shi a bisa shi dan adam a bisa san dukiya la shadid, mai tsanani ne, wato mai tsananin san dukiya ne. To shi ma anan ba siyaki ne na yabo ba, ba wai yabo ba ne, suka ne. Me yasa ya zama suka? Saboda san ya wuce iyaka. Ba wai san aka soka ba, a san da ya wuce iyaka. Mutum ya so dukiya wannan abu ne wanda yake fitira ce ta ɗan adam. Muna iya tuna hadisin Abdullahi dan hadisin Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, baffan Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da aka kawo manzo sallallahu alaihi wasallam, yana cikin sahihain, yana cikin sahih Bukhari da Muslim. Annabi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raba dukiyar da aka kawo daga Bahrain. Annabi ya ce da shi ya ɗiba, ya sa hannu ya dumbuza, ya kuma sa hannu ya dumbuza. Annabi ya ce ƙara, ya yi ta ƙarawa, ya ta ƙarawa, ya zo ɗauka sai ya kasa. Annabi ya ce kan wanda ya kama masa, saboda ka dole ya rage yadda zai iya ɗauka. To wannan yana maka ɗabi'a, wannan ɗabi'a ce ta ya so dukiya, amma kada ya so san da zai fifita ta akan san Allah da manzansa. Kai ya so dukiya san da zai fifita akan san Allah da manzansa. Yace qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ashiratukum wa ikhwanukum wa ashiratukum wa azwajukum wa ashiratukum وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله وتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
وأزواجكم وأموال
Ubangiji subhanahu wataala ce in kana aba'ukum, in ya zanto iyayenku, wa abna'ukum da iyayenku, wa azwajukum da wa ikhwanukum da ƴan uwanku, azwajukum da matanku, wa ashiratukum da danginku, wa amwalun iqtaraftumuha da dukiyar da kuka tara, wa tijaratun takhshawna kasadaha da kasuwancin da kuke tsoron ya samu matsala, wa masakinu tardawnaha da gidajen da kuke sha'awar su saboda kun yi gidaje masu kyau kuna sha'awar su, ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi, su kuka fi so sama da Allah da manzansa, su kuka fi so sama da jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah, fa tarabbasu, to ku jira, ku jira ku ga abin da zai same. Saboda haka abin da aka hana shi ne fifita waɗannan abubuwa akan san Allah da manzansa, amma ba wai san abin ne aka hana ba. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, jibilla ce ta ɗan adam. Za mu ga cewa da yawa daga cikin sahabbai masu yawa sun mallaki dukiya. Al'ashar al-mubashshari da bil janna, mutum huɗu daga cikinsu masu kuɗi ne sosai, irin Sa'ad ibn Abi Waqqas, Abdullahi ibn Zubair, da wa kuma? Abdurrahman ibn Auf, da wa kuma? Usman Ibn Affan. Waɗannan guda huɗu, Abubakar Siddiq ba ka sa su ciki.
Shi ba a lissafa cikin masu kuɗin sahabbai. Shi dai yana bayarwa ne, in yana iya samu aka ce a bayar duka yake bayarwa. Shi yasa saboda haka za mu ga ashe ba laifi ba ne don mutum ya mallaki dukiya, amma kada ya zama da dukiyar ta wuce tafin hannunsa ta shiga zuciyarsa, ya kuma fifita ta akan neman yardar Allah da manzansa. Saboda haka a nan da Allah subhanahu wataala ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, wannan yana nuna maka cewa abin wato yana nuna maka cewa san dukiya wani abu ne wanda yake fitra ce ta halitta da Allah subhanahu wataala ya yi wa ɗan adam. Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in, wa ma tunfiqu min shay'in, ma a nan ma ce wacce ke tufidul umum, ma ce nakira ce fi siyaqin nafi. Duk abin da kuka ciyar, duk abin da kuka ciyar, fa inna Allah bihi alim, Allah yana sane da shi. A wataƙila wani ya fahimci da Allah subhanahu wataala ce lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu cimma alkhairi mai yawa ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Wani ya yi zaton cewa to in ka ɗauki wani abu wanda ka gama amfani da shi ko bai shiga ranka ba, in ka bayar baka da lada. Wani zai iya fahimtar haka tunda an ce mimma tuhibbun. To sai Allah subhanahu wataala ya nuna a'a, wancan wata ƙololuwar, wani ƙololuwar matsayi ne da za ka kai ƙololuwar samun aikin alkhairi mai yawa yayin da ka ɗauki abin da ranka yake so ka bayar. Amma duk wani abin da za ka ɗauka ka bayar dan Allah, sawa'un kaɗan ne ko mai yawa ne, kana so ko ba ka so, ranka yana so ko baya so, in dai ka ɗauke shi ka bayar dan Allah, fa inna Allah bihi alim, Allah yana sanar da shi, zai kuma saka maka akai. Saboda haka wannan dan a kaɗe wancan tunanin da watakila wani zai iya yi, ya ce to tun da aka ce lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, in ya zanto abu ba da buƙatar sa, in na bayar ma sadaka ba da lada, dan da ba na son shi yanzu, ni ba na buƙatar sa, sai a ce a'a, wancan ana faɗar ƙololuwan aikin alkhairi ne. Amma wa ma tunfiqu min shay'in, shay'in nan na kira ce fi siyaqin nafi, wa ma tunfiqu min shay'in, kowane irin abu kuka bayar dan wani ya amfana da shi, sawa'un kaɗan ne ko mai yawa ne, kuna son shi ko ba kwa son shi, fa inna Allah bihi alim, Allah yana sane da wannan kuma zai saka muku a bisa abin da kuka bayar na alkhairi. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala duk ƙanƙantar alkhairi sai ya yi wa mutum sakayya a kansa, duk ƙanƙantarsa. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, duk wanda zai yi aikin alkhairi ko da kwatankwacin yar tururuwa, jaririyar tururuwa, to ya rahu zai gansa, ma'ana zai ga sakamakonsa. Allah yana cewa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasib.
أتينا بها وكفى بنا
Ko da daidai da ƙwayar komayya ce mutum zai ciyar, zai yi aikin alkhairi, a kowane babin aikin alkhairi Allah zai zo da ita ranar gobe kiyama. Allah zai yi masa hisabi akan wannan aikin. Wasiyar da Annabi Luqman ya yi wa ɗansa, ya baniya, ya bunayya, innaha in takum mithqala dharratin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fi al-ardi ya'ti biha Allah.
ولا حبة
Ya kai ɗana, lalle shi al'amarin yadda yake, in taku mithqala habatin min khardal, in ya zanto abin da ka aikata bai wuce ƙwayar komayya ba, fatakun fi sakhratin, ta zanto a cikin falalan dutse, aw fi samawati ko a sama, aw fil ardi ko a ƙasa, ya'ti biha Allah, Allah zai zo da ita. Saboda haka duk irin abin da mutum yayi, in dai yayi shi dan Allah, to kuma kankantarsa Allah subhanahu wataala ba zai tozarta masa aiki ba. Allah ba zai tozarta wa mutanen da suka kyautata aikinsu ba. Allah ya ce fa inna Allah bihi alim, Allah yana sane da wannan.
Cewa yana sane da wannan, ma'ana Ubangiji subhanahu wata'ala zai kula da wannan aikin, kakkare da kankantarsa. A nan aka gabatar da abin da al-muta'allaq, aka gabatar da jar wal majrur ala muta'allaqihi bihi alim, kamar Ubangiji subhanahu wata'ala ya tattara iliminsa a cikin wannan abu. Wannan yana nuna maka kulawar da Allah zai yi wa abu. Kakkare da yawansa, kakkare kankantarsa, Ubangiji yana sane da shi kuma zai kula maka da shi, zai yi sakamako akan wannan. Wannan fadar Allah subhanahu wata'ala, wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim, Allah yana sane da shi, wato yana jan hankali ne zuwa ga ikhlasi, yin abin dan Allah, yin abin dan neman yardar Allah, ba dan neman yabo ba, ba dan birgewa ba, ba don wata manufa ta duniya ba. Mutum ya yi aikin tsakaninsa da Allah. Saboda haka Allah yana sane da kowane irin aiki mutum ya yi, kuma yana sane da abin da yake cikin zuciyar kowane mai aiki. Aikin nan da ya yi, ya yi shi don Allah ko ya yi shi da wata manufa ta duniya, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala zai bar masa aikinsa, ba zai karɓi aikinsa ba, domin Allah ba zai karɓi shirka a cikin kowane irin aiki ba. To wannan gabar ko wannan ayar, Ubangiji subhanahu wata'ala yana tsarkake zuciya ne ta ɗan adam, kada ɗan adam ya koma ya zama bawan dukiya. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'isa abdul dinar, ta'isa abdul dirham, ta'isa abdul khamisa. Annabi ya yi mummunar addu'a ga wanda ya zama bawan kuɗi, bawan dukiya, wanda dukiyar take bautar da shi. Maimakon dukiya ta zama tana hidimta masa, sai ya zama shine hadimin dukiyar kawai. Dukiya a hannun mai hankali don ta ture masa bukatunsa kuma ya taimaka ma wasu da ita, ba wai don ya zama bawanta ba, ya kasa ci, ya kasa sha, ya kasa alkhairi, ya kasa kyautata ma wani, kuma kullum yana cikin wahala wajen tara ta. Kaga anan ya kuma shi ne bawanta, bautarta kawai yake yi. Wannan ayar ta zo don ta cire ɗan adam daga cikin irin wannan yanayi, kada ɗan adam ya zama bawan dukiya. Sai aka ce ya ciyar daga abin da ransa yake so, don ya nuna wa zuciyarsa cewa shi ba mai bin zuciya ba ne, shi ba mai rowa ba ne. Wannan da abin da Allah subhanahu wataala yake cewa man yuqa shuhha nafsihi wa uhdiratil anfusu shuh, an dasa rowa a cikin zukata. Wata halitta ce da Allah subhanahu wataala ya halitta a cikin zukata na san ya mamake kayansa. To ya za a yi ɗan adam ya iya ‘yanta kansa, ya kwaci kansa daga wannan matsayin na zama bawa ga abin da zuciyarsa take so, shine ya yi aiki da irin wannan ayar. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ya cire wa zuciyar abin da take so, ya ce gashi ya bayar da shi fi sabilillah. To anan ya ‘yanta kansa daga wannan matsayin na zama bawan dukiya, sannan ya ‘yanta kansa daga son zuciyarsa. Don haka ciyarwa alama ce da take nuna ƙarfin imani. Mutum ya ɗauki abin da yake so ya bayar, alama ce da take nuna ƙarfin imani. Kuma mafi abin da Allah ya fi so a cikin ciyarwar, mutum ya bayar da abin da ya fi so. Abin da Allah ya fi so a wajen ciyarwa, mutum ya bayar da abin da shi ma ya fi so. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskina. Ta cikin sahihain hadisin Anas dan Malik radiyallahu anhu yake cewa Abu Talha Zaid ibn Sahl al-Ansari, mahaifin Abdullah ibn Abi Talha da jikansa abin nan. Abu Talha shine wanda ya auri mahaifiyar Anas, mahaifiyar Anas ibn Malik, bayan sun rabu da ko in ce mijinta ya rasu, shi Malik ibn Nadr. Ta musulunta, shi Abu Talha sai zo yana neman ta da aure, amma shi ma a lokacin bai musulunta ba.
Bai musulunta ba. Shi mijinta na farko, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da dokoki a Madina, an hana shan giya da waye da waye, shine ya ce shi ba zai iya zama a Madina an takura a ce ba giya, shine ya tafi Sham, ya gudu, ya yi hijira, hijira mara ma'ana. Yana inda duk ake so a ɗabbaka doka, to bara gurbi ba sa iya zama. Saboda haka sai ce mutumin nan ya matsa akan harkar giyan nan, saboda haka sai ya tafi Sham. Ashe can ajalinsa yake, ya je can wasu suka kashe shi. To lokacin da Abu Talha ya fito yana son Ummu Sulaim, mahaifiyar Anas, sai ta ce ita ba za ta aure shi ba, yana kafiri, amma in zai musulunta to musuluncinsa shi zai zama sadakinta. Shi ke ne ce to ya zai? Ta ce ka je gurin Annabi kawai. Sai gashi ya taho, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hango shi ya taho, ya ce wa sahabbansa, wani Abu Talha ya zo da fuska tana haske, fuskarsa tana haske. Allah ya sanar da shi abin da ya kawo shi. Yana zuwa yayi kalmar shahada ya shiga musulunci. Shi kenan ta aure shi, wannan shine sadakinta. Shi ne aka ce ba a taɓa ganin sadaki mai daraja irin wannan ba. Ba a taɓa samun sadaki mai daraja irin wannan ba. To yana da falala sosai a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tun ne jarumi. Annabi yana cewa la sautu Abi Talha fil jaysh khairu min alf rajul. In yayi wani kukan kura, yayi wani ƙaraji a cikin runduna ta mayaka, to sai a ga kamar mutum 1000, a matsayin mutum 1000 take wannan. Ta fi mutum 1000 ma, inji Annabi. Khairun min alfi rajul. Yadda za ta razana abokan gaba. To shi Abu Talha yana da dukiya sosai. Cikin mutanen Madina kaɗan ne waɗanda suke da dukiyarsa, waɗanda suke da dukiya ta gonaki da dabino da sauransu. To kuma dukiyar, cikin dukiyarsa wadda ya fi so akwai gonarsa da yake kira Bairaha. Wannan Bairaha ɗin kusa take da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana fuska da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin ta akwai wata rijiya da take da ruwa mai daɗi. Duk sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai zo masallaci ko ya fito daga masallaci, yakan shiga wannan gonar don ya sha wannan ruwan. Ruwa ne mai daɗi. To shi ne lokacin da wannan aya ta sauka, kamar yadda Anas yake cewa lokacin da wannan aya ta sauka, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku taɓa samun alkhairi mai yawa ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Sai ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ka sani ina da dukiya, a cikin dukiyata kuma abin da na fi so ita ce wannan gonar tawa Bairaha. To ga ta nan, innaha sadaqatun lillahi arju birraha wa dhukhraha inda Allah. Na ba da ita sadaka dan Allah, ina fatan in samu alkhairin ta mai yawa kuma ta zama mun ajiya a gurin Allah. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Annabi, fada'aha haythu araka Allah, ka je ka wannan gonar da inda gurbin da ka za ka sa wannan amfanin wannan gonar ka sa. To gashi nan, in miskinai, in marayu, in ma meye, ka je duk ya Rasulullahi, abinda ka ga ya dace kawai ai da ita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fakhir zaka malun rabihun, zaka malun rabihun. Ya ce madalla, wannan dukiya ta yi riba, wannan dukiya ta yi riba. Ya ce na ji abin da ka ce, amma ni a ra'ayina ka bar ta waƙafi ga ‘yan uwanka makusanta, duk wani cikin dangi wanda yake da buƙata a zama ana taimaka masa da amfanin wannan gonar taka. To shine ya ce wa manzon Allah, af'alu ya Rasulullah. Waye zunguri abin? Wani ne ya taɓo mana? Ba mai. Subhanallah.
A hawa ba mai.
To.
A ba magana ba.
To gashi yana ta Masha
Ba magana. Sai dai wani abu ba dai bai ba.
To shi ne ya ce, ya Rasulallah, zan yi hakan. Af'alu ya Rasulallah. Shi ne ya raba ta ga ‘yan uwansa da kuma ‘ya'yan baffansa. To wannan tadbiki ne na wannan ayar daga cikin ayyukan sahabbai. Yayin da suka ji aya ta sauka, wani suke yi su ga sun ɗabbaka ta a aikace. Kamar yadda Abu Dahdah ya yi lokacin da aka saukar da Allah ya saukar da man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifahu lahu adhafan kathira. Allah ya saukar da wannan ayar, ya ce ya Rasulullahi, na ji Allah yana neman rance a wajen. To ina da gona, gonarsa akwai wato kan dabino wajen 600, bishiyoyin dabino wajen guda 600. Ya ce to gashi nan na ba wa Allah, Allah ya ce mu bashi rance, to ni na bashi wannan gonar. Shi ne ya koma, annabi ya ce an karɓa. Shi ne ya koma iyalansa, matarsa da 'ya'yan suna cikin gonar, daga waje bai ma shiga gonar bai ce kai ku fito, gonar nan na ba da ita rance, ku fito na ba da ita, ku fito. Ya fito da su. Kawai daga jin Allah ya faɗi wannan ayar, ya ce to a aikace zai yi. Hadisi ya zo cikin sahihai daga Umar, Ibn Umar radiyallahu anhu, yake cewa Sayyidina Umar ya samu wata gona a Khaibar. Wannan gona ce ana kiranta da Samag, Samag shine sunanta. Sai ya zo yake neman shawarar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, na samu wata gona a Khaibar. A cikin duka dukiyar da Allah ya mallaka mun ba dukiyar da ta shiga raina kamar ta. Ta fi kowace dukiya tsada a gurina. Saboda da mi'atu ra's min sahmihi min sahmi Khaibar ya saye ta. Sai dai baya da bayi goma abin da 100 aka bashi ita. Saboda ka cikin dukiyarsa babu wata dukiyar da ta shiga ransa kuma take da tsada a wajensa kamar wannan. Ce to ya Rasulullahi, me kake ganin zan yi da wannan? Ka ba ni shawara akan abin da zan yi da wannan gonar tawa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in shi ita habbasta aslaha wa tasaddaqta biha. In ka ga dama kana iya yin waƙafi da ita gonar, abinda ta fitar daga abinda ta fitar na amfani ya zama sadaka. Saboda haka ba za a sayar da ita ba, ba za a kyauta da ita ba. To nan da nan Sayyidina Umar ya ce to na ba da ita waƙafi. Ce ya ba da ita waƙafi. Saboda haka aka rubuta takarda, wani da ake cewa Mu'ayqib shi ya rubuta takardar, kamar da yake cikin Sunan Abi Dawud. Ka rubuta takarda cewa wannan gona Umar ibn al-Khattab ya ba da ita waƙafi, ba za a sayar da ita ba, ba za a gaje ta ba, ba za a yi kyauta da ita ba. Saboda ka za a taimaka wa duk wasu fakirai daga dangin Sayyidina Umar ɗin da kuma wasu waɗanda suke da buƙata, musamman bayi waɗanda suke son fansar kansu, da kuma wajen jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, ko matafiyin da guzuri ya yanke masa, ko baƙo da zai zo ana buƙatar tarbarsa. Saboda haka ya sanya wannan gona tashi, saboda ita ce gonar da tafi, ko ita ce dukiyar da tafi kowace dukiya shiga ran Sayyidina Umar. Sai ya bada ita. Kaga wannan shine lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. At-Tabari da Ibn al-Munzir a tafsirinsa sun fitar daga Mujahid ibn Jabr da sanadi sahihi zuwa Mujahid ibn Jabr, yake cewa Umar ibn al-Khattab ya rubuta wa Abu Musa al-Ash'ari lokacin yana Iraki, sai ya rubuta masa takarda cewa ya je Jalula. Jalula wani gari ne a cikin Bagdaza, ko ce wata alƙarya ce a Bagadaza. Ya ce ya je ya siyo masa kuyanga. Lokacin an yi fathu Mada'in Kisra a zamanin yaƙin da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya jagoranta, an ci Kisra da yaƙi, an ƙwace wannan gari. To shine Sayyidina Umar ya aika masa ya so masa kuyanga a wannan gari. To shine da aka masa ita, sai ya ganta, sai ce Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, saboda haka je kina yan taki. Kawai saboda ta yi masa a rai sai ga to kawai bari ya aiki da wannan aya a kanta. Mallakarsa ce, kuyangarsa ce, amma saboda ta shiga ransa sai ce to ta zama ya. To wannan tadbiki ne aikace da sahabbai suke nuna wani alqur'ani yayin da suka ji karantarwa ta alqur'ani. Abu Dawud a cikin kitabun Zuhud da Al-Hakim a cikin Mustadrak da Abu Nu'aym a littafin Hilyatul Awliya sun fitar da hadisi daga Hamza ibn Abdullah Ibn Umar, yake cewa Abdullah Ibn Umar yana cewa khatarat ala qalbi hadhihi al-aya, wannan aya ta zo min a rai, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sai na tsaya ina tunani a cikin dukiyar da Allah ya bani me na fi so, me na fi so. Sai duba cikin kuyanginsa ko wata kuyanga Rumaisa, ita ta fi shiga ransa. Sai ya ce to na ‘yanta ta dan Allah.
Allah.
Ta tafi ta zama ‘ya. Sai yake cewa falaula anni akrahu an a'uda fi shay'in ja'altuhu lillah la nakahtuha. Yace ba dan ba zan so ba a ce na bawa Allah wani abu sannan kuma na dawo da shi zuwa gare ni, ba dan wannan ba da na aure ta. Ba haramun ne ya aure ta ba, ta zama ya, yana iya aurenta. In ya ga dama yana iya cewa masa yancin nata shine sadakinta. Amma kawai kada a ce ga wani abu ya ba da shi dan Allah, saboda hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, kuma sannan ya bi wata hanyar kuma ya dawo da kansa abin, ya ce ba zan so haka ba, saboda haka ya haƙura da ita. Haka nan Abu Nu'aym ya fitar da ruwaya daga Nafi Maula Abdullahi dan Umar, yake cewa annahu kana la yu'jibuhu shay'un min malihi illa akhrajahu lillahi azza wa jalla. Ba wani abu cikin dukiyar Sayyidina Abdullahi dan Umar da za ta bashi sha'awa ta shiga ransa face ya ɗauka ya ba da ita dan Allah. Da zarar ya ga abin ya shiga ransa sai ce to wannan lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai ya ba da ita. Ce a zama ɗaya yakan iya yin sadaka da 30,000 dirhami 30,000. A wancan lokaci ba ƙaramin kuɗi ba ne. Wani lokaci Ibnu Amir, Abdullahi ibn Amir ibn Quraiz, ɗaya daga cikin gwamnonin Sayyidina Usman a Basra, wata rana ya kira shi ya bashi 30,000, wato dirhami 30,000. Sai yake cewa ya Nafi, ya kira bawansa Nafi ko bararren bawansa Nafi, yake cewa da shi inni akhafu an taftinni da rahim, idhhab fa anta hur. Ina tsoron wannan dirhami su fitine ni, je kana ka zama ɗa. Sai ya ‘yanta shi a madadin wannan dirhami 30,000. A ruwayar Baihaqi a cikin Shu'abul Iman daga Asim ibn Muhammad al-Umari, daga babansa, babansa shine Muhammad ibn Zaid ibn Abdullah Ibn Umar, yake cewa Abdullah bin Ja'far ibn Abi Talib, ɗaya daga cikin ƙananan sahabbai. Abdullah bin Ja'far, Ja'far ibn Abi Talib an sai yana cikin sahabbai wanda suka shahada a Mu'ta. To akwai ɗansa Abdullahi, yana da ɗa Muhammad, yana da ɗa Aun, yana da ɗa Abdullahi. To shi wannan Abdullahi a gurin Annabi ne ma yake ƙe shi lokacin da aka kashe Ja'far. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa uwarsu Asma bintu Umais, ya ce da su, ya ce da ita ta kawo ‘'ya'yan, shi zai kula da su. To shi wannan a gurin sa ya taso, a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, ce duk wata harka da zai shiga Allah ka sa masa albarka a cikin ta. Allahumma barik li Abdullahi fi safaqatihi. Duk wata harka da zai shiga Allah ka yi masa albarka a cikin ta. Saboda haka ya kudanci. Duk wata harka in ya shiga sai kaga cewa alhamdulillah abubuwa suna kyau.
Saboda addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ko mutum ne mai kyauta, wato ya gaji kyautar kuma daga babansa ne, daga shi Ja'far ibn Abi Talib. Saboda haka jawadun ne ibn Jawad, mutum ne mai kyauta dan mai kyauta. To ya zo ya samu Abdullahi dan Umar, ya ce da shi, Nafi'u bawanka, tunda Nafi'u wato Allah ya bashi ilimi mai yawa, duk da gashi bawa ne amma kuma mai ilimi, malami ne bawa. Sai ya ce ni zan saye shi da kuɗi don in ‘yanta shi. Ya saye shi da kuɗi maɗuɗu mai yawa, in ce ya saye shi bi 10,000 dirham ko kuma 1000 dinar, dinari 1000 ko dirham. Wato wannan kuɗi ne mai yawa a wancan lokacin, miliyoyi ne ba kaɗan ba. To shine sai shi Abdullahi, sai aka ce wa Abdullahi ɗan Umar, to me kake jira? Wannan kuɗi kawai ka sayar masa da shi, shi kuma ya ‘yanta shi. Sai ya ce fa halla ma huwa khairun min zalik, me zai hana in yi abin da yafi wannan? In ji shi Abdullahi ɗan Umar. Sai ya ce je ka ka zama ɗa, ba na buƙatar kuɗin. Ya ‘yanta shi. To shi da aka ce a lokacin abin da Abdullahi ɗan Umar yake tunani ita ce wannan ayar, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. To haka bayan Allah na ƙwarai suka kasance, haka bayan Allah na ƙwarai suka kasance. Ya Abu Nu'aym a cikin littafin Hilyatul Awliya ya fitar da asar daga Abu Dharr al-Ghifari, yake cewa duk wata dukiya abu uku ne suke tarayya a kanta. Duk wata dukiya, abu na farko kaddara. Akwai kaddara tana iya auka wa dukiyar ta tafi da wani abu na dukiyar, mutum ya so ko bai so ba, wani ya damfare shi, wani ya masa 419, wani ya cuce shi, wani ya ƙwace, yana ji yana gani haka abin zai tafi. Ya ce wannan duk wata dukiya akwai wannan a kanta, tare kuke tarayya da shi. Sannan abu na biyu alwarisu, magaji wanda zai gaji dukiyar. Saboda haka da zarar aka sa mutum kansa cikin kabari, shi kuma zai tafi da dukiyar. Saboda dukiya da zarar mutum ya mutu to ta zama ba tashi ba. Abinda kawai za a cire a ciki waɗannan abubuwa da Allah ya faɗa na mashi ko wasiya. To sannan an jikar da mutum kabari, dukiya ta zama ba tashi ba, ta magaji, amma fa kuma shine abin zargi a kanta idan bai kyautata ba wajen tara ta ko wajen kashe ta. Gashi dai ta fita daga hannunsa ɗin, amma kuma shine abin zargi. Sannan na uku kai mai dukiyar, saboda ka ku uku ne a kanta, da kaddara da magadanka da suke jiran ka kwanta dama, sai kuma kai ne na uku. Ya ce to in dai za ka iya, kakka yadda ka fi sauran gazawa wajen ka more ta. Kakka bari waɗancan su fi ka morarta, kakka bari kaddara ta fi ka morar dukiyar. Kana nan ba za ka iya cin 10,000 wani zo cuce ka 100,000. Ba ka iya kashe 10,000 ba ka ci a cikinka ko ka ciyar da iyalinka, amma wani zai zo damfare ka 100,000. Ko kuma ka zauna baka ci ba, baka taimaka wa kowa ba, ka mutu magada su miƙe ƙafa a kanta. Saboda haka ya ce fa in istata'ta alla takuna a'jaza thalathati fala takunanna. In dai zaka iya ka zama kafi sauran more ta, to kakka yadda ka bari ka zama. Yace Allah yana cewa lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Abu Dharr yana faɗar wannan sai ya duba cikin dukiyarsa sai ga wani raƙumi, raƙumin nan ya fi son shi. Sai ya ce to wannan raƙumin nawa ne. Me yake nufi? Wannan raƙumin ya ba da shi sadaka saboda shi zai more shi gaba. Ya ce wannan nawa ne. Al-Tabari ya fitar da ruwaya da waninsa daga Amr ibn Dinar, ce lokacin da wannan aya ta sauka, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Zaid ibn Haritha Zaid ibn Haritha ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da wata godiya, ya ce ya Rasulullah, ga wannan godiyar ana kiranta Sabal, ya sa mata suna Sabal. Ya ce ga wannan godiyar ta ya Rasulullah, ka fitar da ita sadaka, ka ba da ita sadaka. Sai manzo Allah ya karɓa, sai ya kira ɗansa Usama sai ce ga godiya. A Zaidu ya ga ya fitar da dukiya a ba da sadaka an ba wa ɗansa, sai ce ya Rasulullahi, ni fitowa ne ka ba da sadaka ba ka ba ɗana ba. Sai manzo Allah ya ce ai an riga an karɓi sadakar ka. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, da ya ga kamar bai ji daɗi ba, ya dukiyarsa kuma a ba wa ɗansa. Sai Annabi ya ce qad qabilaha Allahu minka, Allah ya karɓa daga wajenka. Saboda haka kai dai ba ka ba wa Allah ba kuma Allah ya karɓa, ina ruwanka da wanda zai ba. Saboda haka Usama nake so a bawa aka bashi. To haka suke fassara Alqur'ani a aikace. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Wannan wajihi ɗaya daga cikin fassarar ayar mimma tuhibbuna, daga abin da kuke so. Akwai wata fassarar daga abin da kuke so ɗin, me ake nufi, wanda na ga lokaci yayi, awo bari sai karatu na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.